Jangudo, ka ji duk abin da matarka ta faɗa ko?
Yallaɓai, na ji komai.
Ta ce wannan cikin da yake jikinta naka ne.
Yawwa, Allah shi gafarta mai shari'a, ina da magana. Ya mai girma mai shari'a, kai kaɗai za ka yarda da abun da zan hiɗi. Wato, yi ɗaya na sa mace ta ɗau ciki.
God have mercy upon us.
Kuma na ganta da shiki, sai na she ba nawa ba ne ba.
Kai mai gida, ka ji tsoron Allah, ka tuna wata rana da ka siyo min tsire da daddare, ka ce ka siyo min nama mai daɗi, to wannan daren fa?
To, na ji, shi ne na biyu.
Sa'an nan, ka manta lokacin da na kawo maka fura, ka sha da yamma, har kake cewa na fi furan daɗi? Wannan fa?
To, shi ma dai na ji, shi ne na uku.
To, ka tuna, na je gidanmu zan kwana, ka ce ba zan kwana ba, ka je ka taho da ni, to wannan daren fa?
Na yadda, wannan shi ne na huɗun.
To, ke, dakata, haka ya isa. Kai, Jangudo, ka ji duk abin da ta faɗa. Haka ne ko da gyara?
Ƙwarai da gaske, haka ne, sosai, ko ragi babu.
To, ni kuma na fahimce ka tsaf tun da aka fara shari'an nan. Tsoro kake ji, akwai wani abu a cikin zuciyarka wanda ba ka bayyana wa kotu ba. Menene shi wannan abun da kake ɓoyewa ko kuma kake tsoron faɗa shi? Kotu na saurarar ka.
Tsoro nake ji, sabida ban da kuɗin siyan ragon suna, shi ya sa na ce shiki ba nawa ba ne.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.